Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin tashin hankali da kuma halin da ake ciki a ƙasar ta Burkina Faso jim kaɗan bayan da aka yi yunƙurin kifar da gwamnatin wato Ibrahim Traore da kuma waɗanda ake zargi dai har da Kanal Yabri, wanda shine da ake tunanin ya jagoranci kifar da gwamnatin Ibrahim Traore, wato tare kuma da haɗin bakin Damiba, wanda yana can ƙasar ta Togo, amma kuma shine ya kisa duk wasu hanyoyi da za a kifar da gwamnatin Ibrahim Traore. Sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda sojoji suka ci gaba da shirin zaman kota kwana da kuma irin yadda sojojin Wagner su ma dai suka tsaya tsayin daka. Sannan kuma babban abin da ya ƙara sanya wa al'umma farin ciki da jin daɗi, irin yadda dubbannin al'umma suka yi gangami zuwa fadar shugaban ƙasa da kuma sauran wasu tituna. Wato a taƙaice dai jami'an tsaro na aiki domin daƙile yunkurin juyin mulkin, sannan al'ummar gari ɗan fararen hula su ma dai suna ta ƙoƙari domin ganin juyin mulkin nan bai tabbata ba a cikin ƙasar ta Burkina Faso, wanda hakan ke nuna kan cewa tabbas fa 'yan ƙasa sun fi ƙaunar Ibrahim Traore akan koma waye ne da zai mulke su. Domin fa ba fa iya sojoji bane suke yunƙurin kare ƙasa, fararen hula ne suka fito dandazo suka kare fadar shugaban ƙasa da kuma wasu manya-manyan biranen tituna a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Wanda dai muke so masu sauraro duk dai dan Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Sannan kuma daga ƙarshe dai masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wani irin hukunci kuke ganin ya dace da a ɗauka akan waɗanda aka kama da yunkurin kifar da gwamnati, wanda shi kuma a halin da ake ciki Damiba kwata-kwata ma baya cikin ƙasar ta Burkina Faso, yana can ƙasar na Togo, amma shi ma ana ƙoƙarin sanin hanyoyin da ya dace a bi a kamo shi. Birane guda biyu ne dai abin ya fi muni, Wagadugu da kuma Bobo Dioulasso. Wayannan gurare guda biyu su ne dai ake fuskantar wani hali a ciki. Amma masu sauraro, kafin dai muka ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha tawo mai suna Gido 24 TV, da dai mu so da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin irin halin da ake ciki a can ƙasar ta Burkina Faso. Dimbin 'yan Burkina Faso ne dai suka yi gangamin adawa da yunkurin juyin mulki a cikin ƙasar. Ƙungiyoyin fararen hula masu goyon bayan gwamnatin soji a Burkina Faso tare da ɗaruruwan magoya baya sun kwarara kan tituna domin daƙile abin da suka bayyana a matsayin yunkurin kifar da gwamnatin Ibrahim Traore, wanda kuma 'yan ƙasa kwata-kwata sun nuna ba sa so, sannan kuma sun tsani sojojin da suke yunkurin kifar da gwamnatin tare da duk magoya bayansu. Rahotanni daga majiyoyin tsaro sun nuna cewa an sanya shingen jami'an sojoji da dama a babban birnin ƙasar cikin shirin kota kwana domin daƙile irin waɗannan yunkuri da kuma duk wasu abubuwa da za su iya kai kawo su je su dawo, inda aka bayyana yanayin a matsayin mai cike da sarƙaƙiya. Al'amari da ya fi muni, al'amarin dai ya fi muni ne a wasu birane guda biyu, wato Wagadugu da kuma birnin Bobo Dioulasso. Wayannan gurare dai abubuwan ya fi muni, inda a yanzu haka dai jami'an tsaro ne ta ko ta ina a wannan gurin, ana ci gaba da zakulo waɗanda suka haddasa kifar da gwamnatin. Tun bayan wannan tattaki da ya faro cikin dare, an ga ƙarin jami'an tsaro a babban sansanin sojoji na Baba Sy da ke Wagadugu, kamar yadda mazauna birnin suka tabbatarwa Gido 24 TV. A halin da ake ciki, wasu kafafen yaɗa labarai masu goyon bayan mulkin soja a ƙasar sun ce an kama mutane da dama waɗanda suka yi yunƙurin kifar da gwamnatin, tare da zargin tsohon shugaban riƙon ƙwarya, wato Laftanar Kanal Paul Henri Sandaogo Damiba. Shi ma dai shine dai wanda ake zargi ya kitsa wannan yunkurin juyin mulkin, inda yake can a ƙasar ta Togo da jagorantar wannan yunkuri daga can ƙasar ta Togo. Yana ƙasar ta Togo, amma shine yake jagorantar domin ganin an kawo ƙarshen mulkin Ibrahim Traore. In ba ku manta ba, Paul Henri Sandaogo Damiba shine dai wanda ya kifar da gwamnati 'yan watanni kalilan bayan da ya kifar da gwamnati aka rantsar da shi, wanda kuma daga bisani Ibrahim Traore ya samu nasarar ƙwace mulkin a hannunsa, wanda tun daga wannan lokacin ne ya koma can ƙasar ta Togo da zama. An kifar da gwamnatinsa ne dai a shekara ta 2022, wanda a yanzu haka yana gudun hijira, yana zama a can ƙasar ta Togo. To shine da ake zargi da kitsa wannan sabon juyin mulkin da ake yunkurin kawo ƙarshen Ibrahim Traore. Haka kuma magoya bayan Kaftin Ibrahim Traore da aka fi sani da Wagners sun mamaye manyan hanyoyin shiga birnin Ouagadougou, yayin da suke ikirarin kafa garkuwa Ga wani sabon shirin juyin mulki, yayin da wasu shafukan sada zumunta na manyan magoya bayan soji suka yi iƙirarin cewa wannan yunkuri ya haɗa da kashe-kashen sojoji da ke kusa da wato Kaftin Ibrahim Traore. Wato a taƙaice dai an samu ɗan asarar rayuka na sojojin da suke kusa da Ibrahim Traore saboda wannan yunkurin kisa juyin mulki da aka yi. Amma kuma cikin hukuncin Ubangiji dai Allah ya tsare, har yanzu dai ƙasar tana ƙarƙashin ikon Kaftin Ibrahim Traore ne. Sannan kuma dubbannin al'umma suka fito, saɓanin irin yadda idan aka ji labarin za a yi juyin mulki a ƙasashe, dubbannin al'umma ne suke fitowa suke nuna farin cikinsu da kuma jin daɗin su. Amma sai kuma aka ga na Burkina Faso, dubbannin al'umma ne suka fito, maimakon su nuna farin ciki amma sai suke nuna fushinsu, tare kuma da nuna goyon bayan Ibrahim Traore, tare kuma da cewa duk wanda ya yunkurin yi wa Ibrahim Traore juyin mulki to bai isa ya tako waje daga fadar shugaban ƙasa ba, sai sun hallaka shi koma waye. 'Yan ƙasa su ma sun bayyana kan cewa suna nan akan bakansu, sannan kuma suna goyon bayan Kaftin Ibrahim Traore 100%, babu gudu babu ja da baya. Sannan kuma dai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, shin kuna goyon bayan Kaftin Ibrahim Traore da ya ci gaba da mulkar ƙasar ta Burkina Faso, ko kuma a'a, kuma dai kuna goyon bayan a samu sauyi? Kaftin Ibrahim Traore za mu iya cewa ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan shugabannin Afirka wanda ake jin daɗin yadda yake gudanar da mulki. Domin Ibrahim Traore a yanzu haka an kai masa hare-hare domin ganin an kashe shi tare da kuma yunƙurin kawo ƙarshen mulkinsa. An kai masa su hare-haren na akalla sun kai so 10, amma kuma cikin hukuncin Ubangiji har yanzu dai an gaza yi masa juyin mulki, saboda yana tare da al'umma, sannan kuma al'umma suna ci gaba da yi masa addu'a kai tsaye, kuma haka zalika Allah yana bashi kariya, wanda hakan Ibrahim Traore yana jin daɗi irin yadda 'yan ƙasa da dama ke ci gaba da nuna goyon bayan su ga irin yadda yake mulkar su. Domin fa tabbas duk mai ƙaunar ci gaban Afirka da Burkina Faso dole ne fa zai goyi bayan mulkin Ibrahim Traore, saboda Ibrahim Traore da gaske fa yake mulki, sannan kuma yana abin ne zuciyarsa ɗaya, ba ya zo bane domin ya tara wasu kuɗaɗe ko kuma wasu abubuwa, a'a, da gaske yake gudanar da mulkinsa da kuma abubuwa. Wannan kenan kai tsaye daga yankin ƙasar ta Burkina Faso. Bar kuma dai mu dawo irin abubuwan da ke wakana, irin yadda Donald Trump ya kai mummunar farmaki ƙasar ta Venezuela tare kuma da kama shugaban ƙasar na Venezuela, wanda abin ya gagarumin taro da wasu hankali. Sai dai kuma Trump din ya ƙara gargaɗin sabuwar shugaban Venezuela da ta yi abin da ta dace. Wato a daidai lokacin da aka yi awon gaba da Maduro, sai Trump suka naɗa mataimakiyarsa a matsayin ita ce za ta jagoranci ƙasar ta Venezuela. Sannan kuma Donald Trump ya bayyana kan cewa za su ci gaba da kula da ragamancin ci gabar ƙasar na Venezuela har sai ƙasar ta daidaita. Kuma sannan Trump ya bayyana kan cewa za su shiga kasuwancin mai na ƙasar na Venezuela dumu-dumu. A halin da ake ciki dai, shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi sabuwar shugaban rikon kwarya na Venezuela Delcy Rodriguez da cewa za ta iya fuskantar mummunan sakamako mai yiwuwa ma ya fi wanda Nicolas Maduro ya fuskanta idan ba ta yi abin da ya dace ba. Kuma da Donald Trump ɗin ya ce, Trump ya yi wannan furuci ne a wata hira da mujallar Amurka da Atlantic a daidai lokacin da ake sa ran hamɓararren shugaban Venezuela Nicolas Maduro zai bayyana a gaban wata kotu a birnin New York a ranar Litinin, wato a yau kenan. Gwamnatin Amurka na zargin Maduro da laifukan safarar miyagun ƙwayoyi da kuma mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba, zargin da Maduro ya musanta akan cewa kwata-kwata wannan kawai ƙage ne. Sai dai kuma Delcy Rodriguez, wadda ta taɓa zama mataimakiyar shugaban ƙasa a zamanin Maduro, dai ta nemi haɗin kai da shugaban Amurka Donald Trump a wani saƙon sasantawa da ta fitar bayan taron majalisar ministocinta na farko. Rodriguez ta bayyana cewa gwamnatinta na neman kyakkyawar alaƙa da Amurka wadda za ta kasance bisa fahimtar juna, haɗin kai da mutunta juna. Rodriguez, wadda ke da goyon bayan kotun ƙoli ta Venezuela da kuma rundunar sojin ƙasar, ana sa ran za a rantsar da ita a matsayin shugaban ƙasar a ranar Litinin a Caracas, wato a yau kenan ake sa ran za a rantsar da ita a matsayin halattaccen shugaban ƙasar ta Venezuela, bayan da Donald Trump Amurka ta yi awon gaba da wato tsohon shugaban ƙasar, ko kuma mu ce aka yi masa juyin mulki. A yanzu dai Amurka ta nuna goyon bayanta akan cewa a ɗaura mace, sannan kuma Amurka ta gargaɗi macen da aka ɗaura akan cewa ta tsaya ta yi aiki bisa gaskiya da riƙon amana, matuƙar idan ta sake ta kauce daga hanya to za ta fuskanci mummunar yanayin da ya mafi na Nicolas Maduro wanda yake ciki a halin da ake ciki yanzu.